Jihar Kano ta yi gaggawar aikawa da masana kuma ma'aikatanta na ma'aikatan ayyuka da gidaje domin su je su duba ainihin ita gada Ƙofar Ruwa, wanda idan ka fito daga North West ka zo nan bakin Ƙofar Ruwa, za ka hau wannan gada ka juya kai Kurna. Wurin ya lotsa, yana ta burmawa ƙasa, kuma kullum daɗa yin ƙasa yake na lotsa, wanda idan baka yi hattara ba, baka san yadda wurin yake ba, ka faɗo da motar ka, za ta iya yin gwabso, amma ka iya fasa wani ɓangare na motar ka ta lalace. To wannan wuri da yake ta loɓa yanzu ci gaba yake, kuma ganin cewa ga damuna ta kasance yanzu muna cikin ta, tsananin ruwa kullum daɗa afka take. Saboda ka shine muke kira da ita gwamnatin jiha da lallai ta tura ma'aikata a duba wannan wuri don kada a samu matsalar da wurin nan zai zo ya karye gabaki ɗaya, wanda idan wurin ne ya karye gabaki ɗaya, to mu da muke ɓangaren arewacin Kano an rufe mu. Duk wani tashi Kurna, Rijiyar Lemo, Bacirawa da Wanau, Mil 9, Ungogo da Ɗanbatta, Makoɗa, Kunci, Bichi, Tsanyawa, za ka ga an juya mana akala, sai dai kuma mu nemi wasu wuraren. Shi kuma wannan titi babban titi ne wanda yake shine ƙarfin titin da yake shigo da mutane daga wannan nahiya har zuwa Nijar ake fita ko ake shiga. Saboda wannan wuri gaskiya in ya riga ya karye gaba ɗaya, to gaskiya abubuwa da yawa za su tsaya, musamman na kasuwancin da yake wakana tsakanin nan Ƙofar Ruwa da sauran kasuwanninmu na Kano. Sannan motocin da za su yi da koma su dinga fitowa da kaya za su samu kansu a matsalar wucewa, domin za su koma kan ƙananan tituna ne, wanda wayannan titunan ba su iya ɗaukan nauyin irin wannan motoci ba. Saboda haka yasa shi wannan motion da na yi na jihar Kano ne baki ɗaya don a kyautata ainihin watan abubuwa da muke da su na hanyar sufuri, kuma a tabbatar an inganta su yadda ya kamata. Kuma a lokacin da na faɗa wannan gada an yi ta lokacin mai girma a Dr. Abdullahi Umar Ganduje a tenuwarsa ta farko. A wannan lokaci dama wanda suka san wannan hanya sun san an sami watan matsala ta sanda aka fitar da aikin nan ko sanda aka haƙa ramin nan. In ka duba ya yi faɗin da duk duniya baka da faɗin rami irin wannan, wanda dan dai kawai underpass za ka yi ka buɗa shi irin wannan abun. To tun daga wannan wurin dama akwai some engineering challenges da aka samu. Sannan added to that kuma an sami matsala ta compaction ma na soil din, earthwork din da aka yi a wurin, domin inda an yi very good earthwork ba za a samu wannan wurin yana lotsa ba. To wannan wurin shine ya fi zama matsala sosai, fi zama more dangerous. Sauran wuraren suna nan su ma, in ka tafi din jikinta zaka fita ka hau titin Kurna sosai, nan ma wani yana nan yana lotsawa shi ma, amma bai kai munin wancan wuri ba. In ka koma ta hannun Ƙofar Ruwa, dab da za ka yi bearing up ka je tashar Ƙofar Ruwa, nan ma ya lotsa in ka lura da wurin. Saboda ko da ku yan jarida kwa iya zuwa ku duba wannan wuri don ku gani, ko ku faɗa special features reporters ɗin ku su je su duba wannan wuri su gani. Wannan wuri haka yake, kuma za ku je ku ga yadda yake. Saboda haka wannan shine ƙuduri na gaggawa da na gabatar domin a tallafi wannan wuri, kada wurin ne ya karye mu samu matsala ta zirga-zirga a jihar Kano, musamman mu da muka fito daga arewacin Kano.
Kai za ka shirya mana zuwa.
Faɗa feature.